Ce maka malam gobe ka dawo akan buhun shinkafa ko akan umra ko akan aikin haji. Kana malamin addini, ba za ka yi sana'a ba, ba za ka yi noma ba, da abin da aka gaya maka haka za ka bi. Na amfanin karantarwa? Sai yanzu gashi Malam Musa yana faɗin waɗannan, kowa ya zo kafa kyamara yana son a san shi. Har annabi ake wa rashin kunya yanzu a hanyar da awamu. Ga babanmu nan Malam Shu'aibu, na san dai ko baya ji ya san ana gaya masa. Wallahi in ka ji irin yadda ake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kalan tsaye a wajen da'awa ta matasa da suka yi karatu babu tarbiyya, suna gaya wa kowa magana da suka ga dama, wai ci gaba ne wai na karatu na wannan ilimi, saboda sun tashi dama ba sa ganin darajar iyayensu. Kuma karatun nan yanzu suna zuwa su zagi mutane. Ga 'yan siyasan mu, duk mai musu abin alheri ba sa masa. Wani na gan shi ne mamaki, yana umra, yana aikin haji. Baba, wallahi nace ya kai ka samu haji? Yace wanda ya biya min haji zagin uban shi na dingi shi. Amma ga kanin ubansa nan bai bashi kujerar hajjin ba. Yanzu wani yana nan limami ne, za a idar da sallah wanda ba zai yanka rago ba. Ni dai ina ta duba, Allah sa dai malam ya na samu nashi rago. Yawa, to in ba ku zo da shi ba, ni sai in je in ɗauko mai na. A to mu a ƙasa Hausa ce ana iya barin shi, tunda malam yanzu yana sa riga mai kyau yana zuwa ci kai malaman nan sun lalace, shi so yake hau makara. Ban taba ganin mutanen da ba sa son malaman su irin Hausawa ba wallahi. Mu kiyaye irin waɗannan, mu kiyaye wannan amana. Ina duba lokaci, saura minti 1. A ga wata hikaya mai ban sha'awa. Wani mutum yana da raƙumi, gaba ya kiwon raƙumin, raƙumin ya saba da shi. Ba wani abu da Allah ya halitta a duniya da baya son kyautatawa. Rannan sai buƙatar shi ta kama bari ya sai da raƙumin nan ya biya buƙatar sa. Ya kama raƙumin ya kai kasuwa, aka ɗauko kuɗin raƙumin aka bashi ya sa a biyu. Wanda suka sai raƙumin su huɗu, suka ja raƙumin za su kai shi wajen yanka. Raƙumin ya tirare ya ƙi. Ka san raƙumi da ƙarfi, in ya fusata sai ya ɗaga abin da ya kai 400 kg da bakinsa zuwa sama. In ya riƙe ba zai saki ba sai ka daina motsi. Sai wani ya zo ce da su, ba ku da hankali da kuke faɗa da raƙumi, wannan raƙumin zai muku illa. Sai suka ce mun saye shi ne muna yankawa mai amfani da nama, mun biya kuɗin ya ƙi shiga. Ya ce ina wanda ya siya muku da raƙumin? Aka ce ga can zai fita. Suka ce ku kira shi. Da ya zo, ai baba lokacin ma ya koma ka zo na zan to yana zuwa. To shikenan, ko ƙofar gidanka dan ya fi santa. Saboda haka mai raƙumin nan zai zo, yana zuwa sai ya karɓi raƙumin. Suka ce raƙumin ya ƙi shiga. Yana kama akalar raƙumin, sai raƙumin ya bi shi wurin da ake yanka raƙumin. Da ya ɗaga idanun sai ya ga an yanka wani raƙumi, sai zuciyar shi mai raƙumin ya ce wannan raƙumin ya biyo ni ne saboda ya yarda da ni, a zuciyar shi ban taɓa cutar shi a duniya ba. Wallahi sai mai raƙumin ya fashe da kuka, ya ce inda zan yanka ba da raƙumin nan a yanka shi gobe Allah ya dawo mai dare, ba zai kuma yarda da kowa a duniya ba, ba zai kuma yarda da kowa a duniya ba. Ya ce da masu raƙumin, masu siyan ne, ya ce don Allah ku yi haƙuri, ga kuɗin ku, na fasa muku da raƙumin nan, zan koma da shi gida in ci gaba da bashi abinci, ko in mutu in bar shi, ko ya mutu ya bar ni, saboda raƙumin nan ya yarda da ni, ba zan iya cin amana wanda ya yarda da ni ba. To yanzu wata matar tana neman maza, wani namijin.